Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 26 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, shekarar hijira na 1446, wanda kuma ya daidai da 29 ga watan 10 shekarar miladiya 2024. Muna ƙara gode ma Allah ta'ala da ya kawo mu wannan masallaci mai albarka na Abdulrahman bin Aufin da ke na a Locust a bisa titin gidan Lugga, wanda muke gabatar da darussa da irin wannan rana. Amma a yau, kamar yadda aka gani tun jiya, muna da babban bako daga garin Abuja, babban malami a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, ɗaya daga cikin malamanmu na Najeriya da suke ƙoƙari wurin karantar da al'umma al'amura na addini da rayuwa, wanda ya baƙunce mu a wannan gari a munasaba ta wato ƙungiyar Almu'ashara, ƙungiyar wayar da kai da gyara zamantakewa aure ta jihar Katsina, wanda yana ɗaya daga cikin malamai da muka gayyato da za su gabatar da ƙasida wajen samina da ake yi duk shekara ta wayar da kai akan zamantakewa aure. Muka zaɓi wannan masallaci mai albarka ya zamo ɗaya daga cikin masallatai da malam zai gabatar da muhadara wato a cikinsa a tsawon wa'annan kwanaki, wanda insha Allah ta'ala wannan ce lakca ta farko da malam zai fara gabatarwa yau. Akwai ta gobe, akwai ta jibi, akwai ta gata, akwai ta citta, akwai ta masoro, kuma kowace insha Allahu za ta fito an jima. Idan an gama wannan karatu za mu faɗi ta gobe, har guda biyu za a yi in Allah ya yarda. Malam Ganiyu an ta'arif, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya wuce a ce sai mun ba da bayanin wane ne. Malami ne shahararre, malami ne sananne, ɗaya daga cikin malamai kuma masu karantarwa da limancin juma'a da jagoranci na sassa daban-daban na addini ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Muna wa malam godiya da marhaban lale da isowa a wannan jiha mai albarka ta Katsina. A maudu'in da malam zai yi mana muhadara a kansa shine mun la'akari da halin da muke ciki na tsadar rayuwa da wahalar rayuwa. Muka sama wannan maudu'i rayuwa wato a lokacin tsanani a bisa ƙa'idoji na addinin musulunci, wato rayuwa a lokacin tsanani a bisa tsari na addinin musulunci, yadda ya kamata musulmi ya rayu in yana cikin lokacin tsanani a bisa tsari na addinin musulunci, shine taken wannan muhadara. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da malam, ya yassare wa malam saƙon da yake ɗauke da shi, mu kuma da ke kallo da saurare, Allah ya ba mu ji na fahimta kuma ya sanya mu aiki da abin da malam zai karantar da mu. Falyatafaddal mashkura.
اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan lokaci, ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka. To kasancewar malam ya riga ya gabatar da duk abin da ake so a gabatar, to ba buƙatar kuma a yi amfani da lokacin wajen maimaitawa. To abin da aka ce ana so a tattauna, wato yadda musulmi zai mu'amalanci halin da ake ciki. Babu ko shakka, ko da kaɗan ne, akwai buƙatar mu ɗan zagayo mu ji halin da ake ciki.
Shi yasa wannan zama muka yi masa take da wa balawnahum bil hasanati wasayyi'ati la'allahum yarji'un. Allah ta'ala ya ce haka muka jarabce su da daɗi da jarabawa domin su dawo gare mu. Mun jarabce su da daɗi. In ka ga daɗi, rayuwa ta yi kyau, jarabawa ce. Idan ka ga rayuwa ta bankare maka, jarabawa ce. Menene manufar jarabawa? Allah yana kawo jarabawa ga bawa ne don ya dawo gare shi. Idan bayi suka yi wa Allah nisa, suka yi nesa da Allah, sai Allah ya taɓa su, sai su sake dawowa. Don ba inda bayi za su su samu dacewa kamar idan suna gaban wa? Idan suna gaban Allah. Dukanmu nan za mu iya faɗin wani abu akan daɗi da ake ciki. Ko da ka ɗauki wannan demokaradiyyar da ake ciki, ka san cewa gara lokacin Obasanjo a wajen samun sauƙi na yanayin da talaka zai rayu akan azabar da aka sha lokacin Buhari, inda za ka faɗi gaskiya. Allah gane waye. A to ai gaskiya ce, ko kafiri za ka yi bayani kansa, za ka yi masa adalci. Rayuwa ba tsananta wa mutane rayuwa haka ba. Haka nan aka zo gara lokacin Jonathan, gara lokacin Obasanjo da lokacin Jonathan. Ana ganewa? To yanzu kuma gara lokacin Buhari da lokacin Tinubu. Haka ne? Kenan wani lokacin an ɗan samu daɗi, wani lokacin an samu mai wahala. Ni dai iya ɗan abin da na iya fahimta kuma nake faɗa, ba a taɓa shiga duk daban da shekaru, amma a iya ɗan abin da na rayu ban taɓa ganin an shiga an ruɗe ka annahum humurun mustanfira, al'umma ta ruɗe irin wannan lokacin. Kuma wannan ruɗewan al'umma ya cancanta ta ruɗe din, ya cancanta mana. Mike hana al'umma ta ruɗe? Ai an ruɗa ta ne. Babu wasu al'umma da suke natsuwa cikin yunwa, da yunwa da natsuwa haka suke, ba sa zama wuri ɗaya. A ce ga yunwa, wane yana cikin yunwa sai dai a natse yake, a'a, eh, bai yiwuwa. A ce ga yunwa ga natsuwa, a'a. Jama'a muna ganewa? A ce ga rashin zaman lafiya amma kuma akwai natsuwa, zai yiwu? To duka wannan ba sai na yi dogon magana ba, abu ne wanda aka sani. Muna ganewa? Abu ne wanda aka sani. So don haka duka mu ɗauka jarabawa ne. Saƙon shine la'allahum yarji'u, ko a koma ga Allah. Wannan da aka ce wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, asali idan ka dubi maganar Banu Isra'il wanda Allah ta'ala ce wa qatta'nahum fil ardi umaman, da suka taɓo Allah, Allah ya ce muka tarwatsa su a bayan ƙasa, suka koma jama'a jama'a, da dunkule suke. Allah ya ce wa qatta'nahum fil ardi umaman, sai muka tarwatsa su, muka watsa su, can kaga 10, can kaga 20, duk sun watse. To kaji yanzu ka duba yadda aka watsa al'ummarmu. A ce maka ƙauye kaza ƙauyen ya tashi shekara 200, 300 baya, 500 ƙauyen na nan, amma yanzu an tada ƙauyen ya zama mai, ya zama labari. Haka yake faruwa a wannan jihar tamu, haka yake faruwa a sauran jihohi. Ba mai buƙatar a bashi wannan labarin. Akwai abin da na san kowa ya san haka yake, in na zo kai zan wuce. Ana ganewa? Ba buƙatar maimaita, mun san haka yake. Kamar kana cewa at-tahjirul mumanhaj, yanzu halin da muke ciki na at-tahjirul mumanhaj, ƙaurar da mutane, an shiryo ne yadda za a riƙa ƙaurar da mutane, a sa mutane su yi ƙaura, wato kamar da gangan, shine mumanhaj, abinda ake da gangan. Kafin nan da lokaci kaza, ƙaramar hukuma kaza muna so mu gaba kowa a wurin. An fahimci magana? Kaga ya zama tahjir, ba hijira ba ce da aka yi niyyar yin ta aka kulla faman kana hijiratu, a'a, wannan hijira ce da ta zama dole, mu manhaji ne. So don haka wayancan da Allah ya ce ya tarwatsa su, ya ainihin me, ya watsa su, Allah da kansa ya ainihin faɗe yadda ya tarwatsa su. Sai ce wa balawnahum bil hasanati, Allah ta'ala ce mun jarabce su da kyakkyawa, sun ji daɗi.
Al-Imam Ibn Kathir ya ce bin rakha'i wa shidda da aka ce bil hasanati wa sayyi'at, Allah ya ce mun jarabce su ne, abinda ake nufi da wadata da kuma tsanani. An yi lokacin da suke cikin wadata, an yi lokacin da suke cikin mai tsanani. A shekarun da aka kwararo baya, ko da wani lokaci gidanmu akwai gwangwanin madara irin katon Nido ɗin nan, sai dai mu caka da cokali mu sha. Yanzu akwai yaron da aka haifa yanzu bai taba ganin gwangwanin Nido a gidansu ba, fafau bai taba ganinsa ba. Irin katon gwangwanin gari ko na Peak a ajiye. Nakan ce ni ban da shekaru, amma da yawa nan ga dattijai za ku faɗi haka nan. Akwai lemu a firiji, da wuya a abinci babu ɗan naman da za a watsa. Amma yanzu al'umma tana cin dusa, ko ba haka ba? Yawwa, abincin da ake dan ake kyalewa tumaki da dabbobi, a mutane ke cin abinsu. Me na sama ya ci bare je wa na ƙasa. To kaji Allah ya ce bi ma'ana wal afiyati wal bala. Ibnu Kathir yake bayani kan magana Allah ya ce lafiya da ana zaune lafiya, daga baya ka samu bala'i gaba ɗaya, la'allahum yarji'un. Shi ibtila'i sunnatullahi ne fil kaun, sunna ce ta Allah. Duniyan nan ba ta zama ba jarabawa, sai Allah ya jarabta bayi. Idan za ka shirya, ka shirya kawai, amma ba a kyala duniya babu jarabawa. Allah ta'ala ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati. Allah ya ce za mu jarabce ku da wani abu na me? Na tsoro. Na me? Na tsoro. Garuruwa nawa ne ba a sallar magariba da isha'i a masallaci, kowa dai a gida, saboda ana tsoron 'yan bandit za su kawo mai hari. Wal ju'i, da yunwa. Yanzu ba za ka iya cewa mutum nawa ke cikin yunwa ba, a'a, za ka wahala, sai dai ka ce mutum nawa ne baya cikin yunwa. Eh, abin da ake cewa mutum yana cikin yunwa shine ya ci abin da ya samu, ba abin da yake so ba. Duk wanda ke cin abin da ya samu cikin yunwa yake. Kun fahimci ibara? Ina so wato in riƙa takaita muku magana dan abubuwan da yawa in wuce. Maimakon ka tsaya kana ƙirga mutane nawa ke cikin yunwa a Najeriya, za ka wahala. To duka aje magana kawai ka ce mutum nawa ne bai cikin yunwa. Domin wanda baya cikin yunwa a Najeriya wallahi ba su kai kaso 5 ba bisa 100 wanda ba sa cikin yunwa. Sai dai a cikin wanda suke cikin yunwa kaso 95 akwai yunwa matsananciya, akwai yunwa mai ɗan sauƙi, amma dai suna cikin mai yunwa. Duka nan an yi karatun boko, alhamdulillah, an san balance diet. A ce ka ci abinci iri kaza, kar ka hada da iri kaza, kar ka ta cin iri ɗaya saboda lafiyarka. Ko yanzu wani ma magana balance diet ake? Eh? Yawa. Amma ci abincin, an ci abincin tukuna, ko me zai faru? Kai idan da mutum zai samu arzikin dankali da safe, dankali da rana, dankali da daddare, ai wannan mai arziki ne. Har ma gidan an tsira da dankali. Ka ga dankali da safe, dankali da rana, dankali da yamma, malam, illa ce ga lafiya. Ko da doya kai ma wannan cin, muna ganewa, ka ci tuwo da safe, ka ci da rana, illa ce ga lafiya. Ana son ka canja, ka riƙa cin ganye, ka riƙa cin 'ya'yan itace. Ai yanzu ina jin ko kannan itace babu, bare bare ko ba haka ba? Bi ma'ana ina so in taƙaice mana ne jama'a, muna cikin yunwa. Ana ganewa? Muna cikin me? Muna cikin yunwa. Idan mutum yana gardama ne kawai ya gardama sa domin zuciyarsa na so ya gardama, amma baya nuna ba haka ba ne. Bi ma'ana muna cikin yunwa. To dama Allah ya faɗa zai jarabce mu da tsoro, zai jarabce mu da yunwa, zai jarabce mu, zai taɓa mu wajen tawayan arziki. Yanzu wanda ya fi ƙarfin wasu abubuwa a da, a yau in ka kalle sai ga abubuwan sun fi ƙarfinsa. Fara daga riga, wani da ka ga rigar jikin shi ka san cewa kafin zuwan mutanen nan ba haka yake ba. Da yana da riga da ɗan sauran rigunan shi, amma yanzu ya manta da waye ma telansa. Ana ganewa? Ya mance. Yawa, eh, wato Allah ya kawo mana yadda za mu yi. Duk yadda za a juya kai, alhamdulillah, tun da imani da kai da arne kuna shan wuya.
Shi tashi ta banza, kai kuma mai dalili. Shi tashi ba lada, kai taka akwai mai akwai lada. Muna ganewa? Wani arne, a yi haƙuri, lakcaran mu ne arne. Ana ganewa? Wani lokaci sai ɗan nemi ya hau wuya na haka. Jarabawa ake, sai aka yi magana kan gado. Sai aka ce mutum na iya rubuta da Larabci ko da Turanci, haka duka ka ba da amsa. Sai zo da na rubuta Larabci, na cika fallan nan, na sake cika fallan baya. Sai kama faɗa, wannan cheating ne, ba yadda za a yi wannan, ba zai, this cannot come out from someone's brain, it's impossible. Ya yi ta faɗa, sai ya ɗauki wannan takarda sai ya yaga gida biyu. To wata ɗaya daga cikin matan mai hankali, ita ma arniya ce amma tana da hankali, sai ta ce mushi, ya za ka yi haka? Ina tsaye a nan wurin yake rubutawa. To daga baya sai ya bani haƙuri, sai ya sake ɗauko sabo takarda ya bani. Na ce a'a, sai dai a ban lokaci wanda zan iya samun dama in rubuta. An fahimci abin? Domin aka ce daidai da lokacin mutane, kaga an zalunce ni. Sai suka yi ittifaki cewa za a ƙara mun lokaci akan na saura. To ana cikin haka sai wannan mata ta ce mushi, is a family man, wani family man ne. Muna ganewa? To tunda yanzu ni family man ne, har magana ta tsarraku, sai ta ce, sai take gaya mushi cewa yana da mata da yawa ma, yana ma ƙoƙari ai ga yara a wancan lokacin fa, ba yanzu ba. Yawwa, sai ta ce mishi akalla yana da yara sama da 20 a wancan lokacin fa, akalla yana da yara sama da 20. To da yake arni ne, sai ya ce Jesus, sai na ce ya kare maka can, ko ba gaba? Ya gama yin wannan tasbihin nashi na arna, sai ya dawo tambayar da yake mun, ya ce amma dai ka sha wuya a rayuwa. Na ce ƙwarai ko, aka sha ta banza bare mai dalili, ko ba haka ba? Wai as young as you are, you marry four wives, too much children, you must suffer. Na ce mishi gaskiya ne, but according to our appearance, it indicates that I'm far better than you if you can look at our appearance. Ko ba haka ba? Yadda kake da yadda nake, ni na dar don ko koshi na fika, ko natsuwa na fika, saboda su ba sa rena gaba su soki musulunci. Ka san da an tashi za a soki haihuwa, sai a nuno maka wani mutum, a buga ƙaton signboard a unguwa, a nuna hoton wani mutum rataye da fatanya, ya je gona da riga tsohuwa, da matar shi a baya, ga ciki, ga goyo, ga yara biyu a kariya, ga talauci. Bi ma'ana in kai aure da fiye da ɗaya, ga yadda za ka zama fa. Kun gane sharrin? Me yasa ba za a yi misali da wanda yake da su da yawa kuma yake zaune lafiya ba? Sai an nemo kuma wannan mutumin na jikin hoto, in aka ce ka nemo shi, ba za ka nemo shi ba, domin shi an kawo shi ne kawai don a yi sharri. An daɗe ana yin wannan, tsohuwar magana ce. An fahimci wannan? Waɗanda suke maƙiya musulunci suna da wasa'il na ta'an wa musulunci. Sadaka irin waɗannan abubuwa, mu ce an sha wuya. Wuya kala biyu ce, akwai ta banza, akwai mai dalili. Ka tabbatar wadda kake sha mai dalili ce. Muna ganewa? Mai dalili ce. Wanda in wuya kake sha na karatu, kana sa nan gaba ka samu mai wata fa'ida. In wahala kake sha na wani abu, ya zama kana shan wahala amma akwai mai, akwai dalili kuma akwai manufa. To bambancin mai imani da mara imani, wannan wahala da ake sha, da wanda ke Enugu, da wanda ke Anambra, da wanda ke nan Katsina da Sokoto, duk muna shan wahala tare wajen ci da sha, ko ba haka ba? Amma mu namu yana zama kafaran zunubin mu idan mun yi haƙuri, idan mun koma ga Allah, idan mun ɗauke shi a matsayin mai jarabawa. Shi ko arne fa ya sha wahala a banza kuma bai da komi wurin Allah. Shi mun fahimci maganar? Wannan gaban nake so mu ɗauka domin ita ce jauhar ɗin karatu. To mu je. Wannan jarabawa mun sani Allah ya faɗa zai yi, don haka idan Allah ya ce zai yi abun ya zo, kaga bai zama bakon abu ba. Am hasibitum An tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladhina khalu min qablikum. Kuna tsammanin ku shiga aljanna ne abinda ya shafi waɗanda suka zo kafin ku bai shafe ku ba? Kamar ka ce, ya Allah, me ya shafe su? Allah ya ce masatumul ba'sa wad darra. An samu wahala da talauci, ana ganewa, abubuwa sun faru da su na jarabawa, Allah kuma ya girgiza su. Wa zulzilu hatta har zuwa ƙarshen aya. Mutum ya ji wahala yana cewa kai, mata nasrullah. Kamar yanzu mutum ya ji wahala ya ce wai yaushe Tinubu zai sauka. Ba haka ba ne? Wani fa kwanan baya cewa kawai aka yi yanzu Tinubu watan shi 12 ko 13, sai aka yi kuskuren wata ɗaya, ya tashi tsawon ƙarya ne, watan shi 15. Eh, to kaji, to kaga ka ba shi uzuri, ka ba shi uzuri. Ran sha ɓace, kuskuren lissafi aka yi na wata ɗaya, amma ran shi ya ɓaci. Ana wata 14 yana ƙarya ne, wata 15 ne. To wata 15 mai aka yi da maza in ji karya? Eh, ai da sauran tafiya. A wani karatu na ce zuwa 2031, kawai sai daga an yi kai na. Wato mutum ya gaya wa kansa gaskiya. Tambaya ce kawai nake. Akwai wanda ya ga wata alama dattijan arewa suna da shirin su canja wannan yanayin? Dattijan arewa sun gwada wata alama ƙwara ɗaya ƙwaƙwara cewa suna ƙoƙarin cire wannan mutumin daga madafun iko? Dattawa ba ma ganin wani, ba mu san ko kuna yi a ƙasa ba, a zahiri dai ba mu ga abin da dattawa suke yi ba. Mu dawo kan matasa. Me za ka nuna wanda matasa suke yi da ke nuna sun shirya su cire wannan mutum daga madafan iko? Hakikatan abu ɗaya ne matasa suke yi, wannan jam'iyyar matasa, idan Allah ya taimake su matasan suka take har ƙarshe, a je zaɓe, a yi zaɓe ba su ci kujera ko ɗaya ba, amma kada su sayar har sai an je zaɓe. Idan matasan suka yi haka, malam, in ana juyawa wata aka juya za su ɗauka. Ana ganewa? Za su ɗauka. Gare-gare matasan sun taɓuka sun zo da jam'iyyarsu ta matasa, wanda in dai da gaske suke yi, suka yi wa Allah gaskiya, to ko za su ga taimako daga wurin Allah. Jam'iyyar matasa inda gaske suke yi, in ko aka samu gazawa suka karɓi 'yan kuɗin cefane, to ko shikenan an lalace. Muna fahimta? Mu koma ɓangaren 'yan siyasa. Ka gaya mun 'yan siyasa arewa a ina da ina suka nuna alama yanayin da al'umma suke ciki ya dame su, a daidai ina ne? Eh? Magana ake yi ta cin mutuncin juna kawai. Ya za a kai gwiwa na ƙasa? Me yankinmu na arewa yake ciki? Ba abin da ya dame ni. Ba haka muke ba? Abin da ake ce ma I don't care attitude. Bahaushe ce halin ko in kula. Halin me? Ko in kula. Wallahi babu yanki a Najeriya ɗungurungum da za a bar shi cikin duhu sama da kwana 10 ana karanta masa labarin ƙanzon kurege ya yadda ya karɓa. Ba yankin a Najeriya sai arewa. Eh? Babu wani yanki a Najeriya da za a bar shi cikin duhu sama da sati 2 ana masa hira, ana karanta masa labarin ƙanzon kurege ya karɓa ya yi haƙuri. Wallahi sai dai arewa za ka yi ma wannan cin mutuncin ka sha lafiya, amma sauran ba su yadda. A duk Najeriya ba yankin da zai yadda a ƙirƙiro masa bandit haka kawai wasu fitsararru maƙaryata wai a ce sun je wannan gari sun kashe mutane kuma sun tafi lafiya, sun sake tsallakawa can sun kashe mutane sun tafi lafiya, wai kuma ba a gansu ba.
Ba a ma san inda suke ba. Kai malam, ƙarya ba abin da ya kai ƙarya daɗi, in banda dai za a sha azaba. Kai ka san ƙarya ce ake. Wannan magana bandit wallahi ƙarya ce. Eh, arewa kaɗai za ka yi wannan. Arewa ce ake so sai an kai gwiwar ta ƙasa, kuma an yi nisa domin arewa ta yi laushi. Eh, tattalin arziki wanda da yana iya magana yanzu ko tari baya iya yi. An kai mu ƙasa, ko ka ce ana ƙara kai mu mai ƙasa. Yaƙi ne ake da arewa, amma mai hankali ne zai gane. Wato banda Allah ya mana albarka haihuwa, da yanzu mun gane ana kashe mu. Ɗazu muka wucewa wuraren Bici, ina ne, ina tahowa daga Kano, wata makaranta an tashi na ga 'ya'ya malam kwatsam, na ce Bahaushe bawan Allah, wato har yanzu baka ji wannan wa'azin da ake maka na ka daina haihuwa baka ji ba. Yanzu ka duba waɗannan 'ya'ya kwatsam kashe mu suke, yaɗuwa muke kamar fari, ko ba haka ba? Ga mu nan. Domin wanda Allah ta me da ake cewa zakaran da Allah ya nufa da me ya ci ara, duk yadda aka saya me sai ya kai. Don haka matasa, ga ƙalubale gare ku. Ni a gani na wannan ɗan taliki zai wuce 2031 a gani na, idan ba zan muku munafunci ba. Duk wani possibility na ya wuce sun tabbata. Saɓani tsakanin 'yan siyasanmu ƙarfi ne na ya wuce. Idan 'yan siyasanmu ba su haɗa kai ba, ba su iya karɓan abin a hannun shi. Yadda wancan ya yadda ya sanar cewa an ka da shi ya sauka, wannan ba haka yake ba. Ko sai na fasa karatun za ku gane. Yadda wancan ya yadda cewa ya accepting defeat, wannan ba haka yake ba. Ana ganewa? Ko me za a bamu, idan mutum yana da kishin wannan yankin, to dai da ya kalli wannan tsarin zai so ya tsaya, zai so ya yi mai ya tsaya. Idan 'yan siyasanmu na cikin jayayya tsakaninsu, dattawanmu sun rasa kalma, sarakuna ba mu ma san inda suka sa gaba ba, ana ganewa? Wace alama ke nuna ana iya kawo shi ƙasa? Waɗanda suke da ɗan amfani-amfani a yankin namu kuma suka yi masa yaƙi ya zama abin da ya zama, su ya fara kora. Idan aka tashi ɗauko mutum a yankinmu, sai an duba mara amfani sai a ɗauko shi. Kai wata jiha ma idan aka rena sai a ɗauko mace. A ƙware kuwa, ai walaisa zakaru kal unsa. Allah ya ce namiji ba kamar mace ba ne. A mu boko mu bai kai can ba wanda za mu karkatar da aya. A'a, walaisa zakaru kal unsa, namiji ba kamar mace ba ne. Ƙware kuwa. Eh, a duba wata ya tsakuwa a jihar ku a ce ita ce wakiliyar ku. To kaji ka ko san ɗan tsako ko tsakuwa za ta ɓace cikin kaji. Da ba kuna gane yaren da nake yi? Wannan matsala ce. Yanzu 2031, ka cire magana 2027, magana ce ta ce ku zo muna gayyata ku Eagle Square a rantsar da mu karo na biyu. To ko karo na biyu a shaddu wa anka, mutumin da ya ɗanɗana muku azaba man fetur daga 200 zuwa 1300 ko da 500 a wani wuri a cikin ƙasa da shekara 2, idan ya kubce ya tafi wancan tsallaken da ya san ba zai dawo ba, sai ina ganin sai dai hijira, a ta rige-rigen hijira. Ya? To wallahi jama'a, kaɗai mu yi addu'a masallaci bai wadatarwa. Za mu yi addu'a, za mu yi katin zaɓe, za mu shiga cikin siyasa. Idan na ji malami yana cewa ba ruwan malami da siyasa, wallahi sai in yi dariya. Shi gani yake wai in ya fita siyasa zai mutunci. Haba malam, ai in dai ɗan siyasa ne bai ganin ka da mutunci. Shi ɗan siyasa mutuncinka da shi ya gano kana da mutum 10 bayan ka, in ya zo zai iya kwanta maka har ƙasa, ka bashi mutum 10 nan. In ka bashi su, daga baya kai haɗa ka kai da mutum 10. An fahimci magana? 'Yan siyasa ba su da mutane, malamai suke da mutane, sarakuna suke da mutane. Sai 'yan siyasa su liƙe da malamai, su liƙe da sarakuna, sai su karɓe jama'ar, sai su yi amfani da su, amma ba su da kowa.
Wani da za a kafa zaɓe ƙofar gidan shi, so nawa suke faɗuwa akwatin ƙofar gidansu? Ba su da mutane. Zato ne ake kamar suna da mutane. Mutane na wurin malamai don suke da mutunci. Mutane na wurin sarakuna don suke da mutunci. Mutane na wurin dattawa don suke da mutunci. To waɗannan mutanen ana bi a hankali ana zubar da mutuncinsu a hankali. Yanzu wa ya rage yana da mutuncin da zai fito ya yi magana? Wa ya rage? So don haka ni yanzu wannan yunwa da ake sha da wannan wahalar da ake sha ba ita nake kallo ba. A'a, shin wannan tsoron za a tuge shi koko sai ya girma? Za a tuge shi koko sai ya yi ƙarfi? Yanzu dai mutane kaɗan na iya tuge shi, amma in ya jiyoji, jiyoji yake jago? Jijiyoyi. In ya saki jijiyoyi, malam, ko mun taruwa mai tuge shi. Idan ba ku gane karatun ba, wallahi ina son yi magana ma sai rasa ta inda zan fara. Yanzu ka kalli waɗanda suke zuwa, wanda suka cika arewa da kaza kaza, sai a ce maka kai ne minister of state. Ma'anan minister of state fa ɗan aike, ko ba gane ba? Ɗan aike ne kawai. Idan za a kira shi ya jawabi, ya baka ya takarda, ya ce je ka karanta on behalf of, saboda can karatu za a yi. Yawa inda za a harka kuɗin ba kai ne, shi zai je wajen harkar kuɗin, kai kuma ka je wajen karatu ya takarda. Ɗan aiki, ba haka ba ne? Ɗan aike, wai minister of state. In dai ga minista kawai, ga minista. In ka ji an ce of state, hey, ɗan aike kenan. Ba haka muka so ba jama'a. Ko ba komi, lokaci yayi da za mu dawo mu haɗa kai mu gaya za mu ceto yankinmu. Jam'iyya mai alade kake, ka riƙe aladenka. Mai ɗan biri kake, ku yi ta tsallanku. Kayan daɗi, ku ga abin nan. Jam'iyya kake mai masara, duka zo malam, mu san yadda za mu ƙwaci kanmu. Yanzu muna da ɗan kuzari kuzarin mu iya kubcewa, muna da sauran kuzari kuzari na iya mai kubcewa. Wallahi akwai lokacin da ba mai tada wani cikinmu, kuma wallahi can aka tunkara. Eh, wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna nasihin. Yanzu da yunwa ta buge mu, akwai mai tunanin an tono mai a arewa? Eh?
Jihar Bauchi ne ko?
Yawa. Wa yake tunanin an tono mai a arewa? Tunanin ma ya fita a zuciyarmu. Labari ɗaya muke son ji yanzu. Eh? In faɗa mana shi. Labarin da muke son ji kullum gari ya waye. In dai kana so ka ba da labarin da ya fi na BBC daɗi, ka zo ka ce masara ta. Ko ba haka ba? Shi ne gabanmu. Idan aka ko ba haka ba, magana ake ta abinci. Allah ya gyara zuciyarmu. To amma duk da wannan, manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, al'amarin mumini akwai abin mamaki. Ba wanda yake da wannan dama sai mumini, wanda in asabatu sarra, in abin farin ciki ya samu mumini, sabara, sai wato shakara, sai gode wa Allah, fa kana khairan lahu, ya samu alkhairi, ya samu lada. Idan wani cutarwa ya same shi kamar yadda muke ciki, sabara, sai ya haƙuri. Wannan shine dalilin da muka ce matasa su yi haƙuri, kasi zanga-zanga. Suka yi ta zagin mu, ce a'a, zanga-zanga shirya mata ake yi, ta iya ɗaukar sati, ta iya ɗaukan wata. Mutanen da ko jaka fiye wata 100 ba ku aje ba, da kuma gane ba, ku je kun tsaya a filin can kuna zanga-zanga, sai an sauka, aka tafi sati ɗaya ba a sauka ba, ba ku da fiye wata, ba inda kuka aje abinci, malam dole ku watsi. Yunwa wasa ce? Muka ce ba ku shirya ba, ku koma gida ku shiryo. Sai matasa ba su fahimce mu ba, cewa muka ku je ku shiryo, saboda ba ku shirya ba. Aka duba gada bai kasance. Kai da kake so a kawo gyara a ƙasa, kana so a yi gyara da gaske, ka ga rumbun mutane da abinci ka fasa, wani ya sato kwamfuta, wani ya sato roba, wani ya sato kujera. Wayannan matasan ba su iya kawo canji. Matasa barayin kujera, barayin kwamfuta ba su iya kawo canji. An gane matsala?
A nemo waɗanda suka sa abin da suke su shiga gaba, an san yadda ake a kawo sauyi a ƙasa. Bari kan koma wancan magana. Jarabawa Allah yana kawo ta ne li hikmatin la ya'lamuha illa Allah. In ka ga jarabawa, to wata hikima ce babu wanda ya sani sai Allah. Ba wanda ya sani sai wa? Sai Allah. Wannan jarabawar da ba ta faru ba, wasu mu da ba su yi hankali ba, amma yanzu ina ga kowa ya hankali. Kila. Eh? To, mu je zuwa, ai jiki magayi. Ko ba haka ba? Mutumin da yake kai, Allah ji kan Alhaji Umaru Musa, bawan Allah. Duk da yana ƙoƙari fa, zagin shi muke lokacin nan, ba wai ba masa muke ba. Eh? Zagin sa muke yi. Afirka tana cewa shine best president. Turawa suna cewa shine best. Ba wai bai da kurakurai ba, amma daga 1999 zuwa yau ba a san wani alheri ba a Najeriya in dai ba lokacin Umaru Musa ba. Eh? Shi ne abinci yake sakowa da kansa, mai yake sakowa da kansa. Amma yanzu fa? Eh? Yanzu man da aka tono a arewa, aka ce arewa an tono mai, man fetur. Mafarki ne ko da gaske ne? Eh? Man arewa. Ba kwanan baya na yi magana kan karambani ba? Wani ɗan arewa ya je karambani, wai ya yi matatan mai. Kai kana da man da za ka tace, za su bari ka tace ne? Sai dai su tace ka kai. Wa'annan mutanen suna da matatan mansu, kai kuma kai taka. To waye shugaban? Eh? Suna da matatan mansu, kai kuma su baka ka tace. Eh? Sai da yawa kirkiro ma wannan ƙarya, gobe a ɓalla maka wancan a ce ya ɓalle, ikon Allah, ku ba da sati ɗaya a gyara, ku ci gaba da kawo na wajen, ya ɗan ɓalle kafin a gyara. Idan aka gyara can kuma a ce ikon Allah, ɗazu ma can ya karye. Haka dai za a ƙare da walle-walle, ba zai tace man ba. Bari ku gani. Zai tace man ne? Waɗancan mutanen ai ba irinmu ba ne. Ɗan arewa zai mulki shekara 8 bai muku amfani ba. Eh? Ɗan arewa shekara 8 bai amfani kowa ba, sai dai ƙannan matar shi in an yi sa'a. Muna ji muna gani yanzu wannan Wike da kake gani yana ministan Abuja. Watan shi 6 ya fi amfani akan shekara 8 ɗin wanda ya wuce. Sai mu ce muka ya tara biliyan 20. Wai ya yi aiki ya maida gwamnati. Ni zan maida kuɗi? Hai, malantar. Ko a layin mu na kashe biliyan, ko layin nan ka ban biliyan 20 ina kashe ta. Duk bolan layin zan ce kai zo, me aikin da kake baka komai, je ka nemo manyan motoci, duk bolan layin na kwashe ta. Ka samu aikin yi, mai mota ya samu aikin yi, sannan an tsaftace layi. Amma saboda mugunta ka ɗauka ka maida, to ka ci gaba da maida wali. Ba haka ya faru ba? Wannan da ya zo yanzu har mutanenmu na cin arziki. Titi fenti irin fari da bakin nan, yara za ka gani kun iya fenti, a zo a koya muku, a baku aiki, a koya maka fenti, kai wannan ya fi amfani. Ko dan arne ne ba za a faɗi gaskiya ba? In dai amfani ne wannan ya fi. Mutanen sun san amfanin, mai ke cewa opportunity ko dama, a ba su dama. Kai mun shiga uku, tsakani ga Allah mun sai da kanmu da kanmu. Allah ka gyara zuciyarmu. Jarabawa ce, amma ina so riƙa haɗa muku da kuma akwai sakaci. Jarabawa ce, amma akwai mai sakaci. Abdullahi dan Abbas ya ce, "Idza nazala al-qadaru amiya al-basar." Idan Allah ya kaddara wa bawa wata kaddara za ta same shi, sai idan shi ya rufe. Idan shi ya yi me? Ya rufe. Ya faɗa titi kuna wane mota, mota, shi bai ganin mota saboda kaddara Allah ya riga mai ya kaddara masa. To shine abin da ya shafe mu. Eh? Idan ba kaddara ta faɗa mana ba, kai kana kallon mutum bai iya ruku'u ba, bai iya sujada ba, bai iya aya ɗaya Fatiha ba, bai iya kalmar shahada ba, babu, bai da alaka da musulunci hakikatan. Wai a ce maka shine za a alakanta maka da musulunci, ai dai sai dai kaddara ce ta faɗa mana. Ha, amma dai ana jin jiki.
Jarabawa Allah yana kawo ta ne da hikima, yuqaddiru fitanan, Allah ya kaddara a fada cikin fitina, wanda Allah ta'ala ya tantance bayi, ai bayanin haƙa'iƙin abin da ke cikin zukatan mutane. Wa tuzhirul ma'adin, nan ne zukata ke bayyana, a gane waye zai yi haƙuri, waye zai ta ainihin hayaniya. Allah ta'ala ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika, hakika mun aika wa al'ummomi kafin ka, mun aika musu da manzanni. Fa akhadnahum bil ba'sa, muka kama su da mai alfaqara wa dhiqa fil ma'isha. An aiko manzanni sun yi wa'azi, a ji tsoron Allah a gyara, da aka ƙi sai Allah ya banko musu talauci da kuncin rayuwa. Mu ma da aka yi wa'azi muka ƙi, sai Allah ya banko mana talauci da kuncin rayuwa. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Wadarra, haka nan cututtuka, wahiyal amradu wal asqam, ciwo iri-iri, wannan malaria, wancan ulcer. Ni dai ban san ulcer ba sai da na girma. Da dai muna yara ban taba jin wani abu ulcer ba, sai da na girma na ji ulcer. Wa ulcer ma shi mataki mataki ne. Jarabawa iri-iri muke ciki. To kaji duka wannan la'allahum yadarra'un, dan su koma ga Allah su ji tsoron Allah. Falawla id ja'ahum ba'suna tadarra'u, ina ma da lokacin da kamun mu ya zo gare su. Ana lura, Allah ya ce kamun mu ya zo gare su, ina ma da mutane sun karyo, tadarra'u, ina ma da sun karyo. Yanzu wannan masifar da muke ciki ba mu daina gulma ba, haka ne? Ba mu daina bakin ciki ba. Ka cika ake ci a nan ko?
Bakin ciki ne.
Eh? Bakin ciki, yawa. Ba a daina ba. Hassada, ƙin juna. Kai wai me muka daina? Wannan bala'in da muka shiga, wane zunubi ya sa muka rage? Ku lura, yanzu ba an shiga masifa ba? To wane zunubi muka taru muka daina domin Allah ya sauƙaƙa mana? Wanda muka daina. Eh? Mun yi ittifaki mun daina kaza. To kowa ya je ya tunani. Eh? Kowa ya je ya yi tunani. Allah ya ce ina ma da lokacin da fitina ta zo musu tadarra'u, ina ma da sun karyo. Sai ce walakin min qasat qulubuhum, sai zukata suka bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malu, shaytan ya zayyana musu abin da suke yi. A wannan talaucin za ga mutane an yi biki sun kira dan asharalle, ba yi a wannan yanayin. Gamu da ƙarya kamar na ɗaure, ƙarya haka muke. Wai an san kai matalauci ne, wai za ka aure da ɗiyarka wai dole sai ka yi ƙarya, sai kai ka mata gadon da sai ka mata waye ake ka ƙarya da cin bashi da ɗora kai cikin fitina. Ba nan ba ne nake gaya muku wani ya zo ya sama a masallaci gab da shiga juma'a, dattijon nan ya fitina min yana kuka. Ya ce to yanzu baba saura bai fi minti 5 ba a fara huɗu ba, ko za ka bari bayan sallah? Ya ce ba magana ba ta jinkirtuwa. Malam na shiga uku, asiri na ya tonu, yara gare ni yan mata 4 zuwa 5, waɗanda za su aure su duk sun fasa. Me ya faru haka? Ce ba kayan ɗaki, na saka rana na ɗaga, na saka rana na ɗaga, yanzu na baro jihar da nake na taho neman yadda zan samu abin da zan aure da su. Ka kusan ai tashin hankali ne wani. To dai muka ɗan gurgura abin da aka gurgura aka taimaka mashi, aka mashi taimakon da za mu. Da aka gama sallah aka bashi abin da aka bashi, nace to baba zo mu zauna, wancan dai an yi taimako, amma yanzu ina so mu yi mitin ni da kai. Baba mu ji tsoron Allah, mu yi abin da musulunci ya ce mu yi. A ina ne a musulunci aka ce sai ka waɗiye ka kayan ɗaki? Ya shiru. Na ce mishi menene hukuncin kayan ɗaki? Ya yi shiru. Na ce atata a ce mustahabi, ko ba haka ba? Na ce to alkawari ho baba, kai ne dattawa suka zo ga gemu ya yi fari ga shekaru, ka ɗau alkawari a zo ranar 9 ga wata za ka ɗaura aure. An zo ranar 9 ga wata baka ɗaura aure ba, har yanzu kana na a dattijo ko ka zama mutumin kawai?
Me za a ɗauke ka? Dole wanda ke neman 'ya'yanka su fasa, saboda an gano ba dattijon ba ne, shekarun ne kaɗai da farin gashin, amma ba dattijon ba ne. Matsala ce wannan baba. Yaran nan naka Allah ya tsare maka su, sun balaga, sun kosa ka kai su gidan aure, ba za su iya faɗa maka ka ba. Masu son su ma sun kosa a haɗa su su karan batta. Da kuma ka fahimta ba? ‘Ya'yan suke so ba kayan ɗakin ba. Ka ba su ‘ya'yan ka huta, su huta, a zauna lafiya. Baba, ka koma gida ka kira masu neman ‘ya'yanka nan ku yi zama, ba munafunci ba ƙarya. Mai son ‘yarka ɗanka ne, ya zama naka tunda ya gana ka yana so. Ka kira su ka gaya musu gaskiya cewa ba ka da hali, kuma kai ma ba ka san komi a wurinsu. Su zo a ɗaura musu aure, wanda zai iya wa matan shi kaya yi, wanda bai iya aje a zauna haka, kana musu fatan alheri. Idan kai haka mutuncinka zai tsaru, kuma Allah zai baka mafita a ƙarƙashin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Dattijon nan ya damu bayan sati 2 3 ce ya kira mutanen nan an aurar da 'ya'yan nan lafiya lau, ya zauna lafiya, sun zauna lafiya. To ina amfanin ƙarya? Idan ka ce a zo ran 10 ga wata za ka ɗaura aure, muka zo baka ɗaura aure ba, na Allah baka zo makareci ba. To mun daina ƙaryan ne? Ko dan ka faɗa mana, wa ya ce ka auri matar da tafi ƙarfinka? Ni ba za a aurar da ɗiyata ba kayan, na aurar da ita ba kayan ɗakin. In kin isa ki sake ni, ba ba haka ba? In keke da saki ki sake ni. Wallahi wannan ƙarerayi suna nan a gidajenmu. Mutum sai ya yi abin da Allah bai bashi ba. Ba haka muke ba? Ƙarya malam, rayuwar ƙarya, kowa yana so ya rayuwar ƙarya. Bai kai ba, haɓa in tsawonka bai kai ba, bai kai ba. Da za mu ɗauki tsari, ka je ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi ya aurar da Fatima. Takka ta kai darajar Fatima? Eh? Takka ta kai darajar Fatima? To jama'a mu ga kanmu gaskiya. Ana gane wannan? Wasu wai cewa suke wai tahaddi, wai za a zo kai nasu ga yadda za a yi. Ana nan kuma sai aka zo. Allah ya kawo mu. Eh. Kuma aka zo aka yi. Tun daga lokacin da aka kama neman aure har aka ƙare, in ban da sadaki babu wanda ya kawo ƙwandala gidana. Ko naira, ko ta wata hanya ta fito sai na tare ta ta koma. An lura? Haka nan ni kuma na ce ba abin da zan ba da, kuma ina da shi. A yi auren domin Allah. Ni dai ban je na gani ba, amma waɗanda suka je suna cewa waɗanda aka yi ƙaryan ma ɗakunan su bai kai ɗakin yarinyar ba. Tun da aka yi ni dai ina zaune lafiya, ko tari ban taɓa ji ba. Idan za ka yi abu ka yi shi domin Allah. Mun lura? Ai wanda ya zo yana son ɗiyarka ya zama ɗanka, tsakaninka da shi ba ƙarya. Idan kana ƙarya kai mawadaci ne, shi ne na farko da zai kura ƙaryarka. Ai yana kusa da gidanka yanzu, radda ba a ci abinci ba yana iya ganewa. Ba ƙarya tsakaninmu. Jama'a muna da kurakuran da suka jefa mu cikin wannan masifar, suna da yawa. Ban san wane zan magana a kai ba. Allah ya sa mu daina. So don haka nan shaidan ya ƙawata wa mutane, suka yi ta shirka, suna ta sabo. Kunna fi ni'matin wa wafara, da muna cikin ni'ima da wadata, fa fasha fina ma'asi, sai sabo ya yaɗu cikin mu. Sabo ya yaɗu. Dattijo yana kallo diyarsa za ta fita. Duk abin da ake cewa wai yara suna lalacewa a social media, ko ba haka ake faɗa ba? Ba su da wani laifi. Ta ya aka yi ɗiyarka take da waya? Eh? Yadda aka yi ɗiyarka take da waya shi nake tambaya. Wannan mai neman auren da nake bada misali, an zo neman aure, na aminta, an yi sadaki, an biya, aka aiko waya 'yar duniya, smartphone, smart fa aka ce, aka aiko ta, na kunshe ta, na tattara na aji, na ce in ta zo gidanka ta yi smart, amma ni dai ba smart nan gidan. Malam, idan baka zama smart ba, za a nuna maka smartness. Aiko ana nuna mana. To kaji Ai ba talauci yasa ban sai wa 'ya'yana smartphone ɗin ba, ni ma ina iya saya, amma na hana. Da na ga dattijo gidansa 'ya'ya na aiki da wannan, musamman mata, na san an samu matsala daga kan dattijon. Da haka duk sharrin da ya leƙo gidan, wannan dattijon ya jawo shi. Idan aka tashi rabon zunubin da ta samu a wayar, baba har da kai ciki, domin kai Allah ya damƙawa amana. Amma in ta tsallaka gidan wani, ko me zai sai mata, wannan shi Allah zai tambaya, domin ta fita me liman ya raba gaddama masallaci, ya ce da ci da sha da komai da koyar da addini ya tashi daga wuyana ya da wuyan wannan, kuma duk kuna shaida, an ce ana shaida. Yanzu daga ran da aka yi wannan shaida, duk abin da ya faru ban ciki. Kun lura? Ba ruwana. Matsalan matata ni Allah zai tambaya, matsalan matarsa shi kuma wa Allah zai tambaya? Shi zai tambaya. Bai yiwuwa kana uba ka kyala yakka da waya ta 'yan duniya. Kaga wannan? Kaga wannan? Tun daga kan shedan har 'ya'yansa suna iya biyowa wannan shigo gidanka. Shedan oga ba? A ƙwarai kuwa. Babu wani dalilin da za a ɗauki smartphone a ba yarinya budurwa, ba wannan dalilin. Son 'ya'ya dai gare mu, a to wannan na yarda da kai. Ko matan mu sun bi ƙarfin mu. In dai tana da wannan, wata ran ka ji labarin ta je fati baka sani ba. Sabo ya yaɗu, alfasha, zunubi, fasikanci iri-iri, fafasha final ma'asi. To shi ko Allah yana na a madakata. To yanzu ga sabo ya yaɗu, sai ga talauci, sai ga yunwa, sai ga yaƙi, sai ga bandit, sai ga Boko Haram, azzaluman shugabanni, ko ina muna wayyo wa Allah. Sai Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin, kun ga wannan masifar da ta same ku, fa bima kasabat aydikum, hannayenku suka janyo mana, wa ya'fu an kasir. Ai Allah yana yafe da yawa ma, amma kun cancanci abin da ya fi haka. Wannan fitinar da muke ciki mun cancanci wadda ta fita. Fa bima kasabat aydikum, lalacewar da aka yi a gidanka da wadda aka yi a gidana, fa bima kasabat aydikum. Shikenan. Da ba fa da nesa ba, saboda ni ban da shekarun da zan riƙa tabo nesa, ni ma dan nan kusa ne. Yawwa, ni na sani dattijo ɗaya in yi magana a unguwa ta zauna, amma a yanzu dattijo zai tsawata ma ɗan makwabcinsa, matarsa ta fito ta ci mutuncin abokinsa ko makwabcinsa, kuma a zauna lafiya. Hakila ma ya mata kyauta, yawa wanci in kin mun maganinsa, ɗan sa ido ne. To in ko aka wayi gari 'ya'yan da ba a sa musu ido ba, in dai 'ya'ya ba a sa musu ido ba, da wuya su yi wa kansu amfani bare su yi wa wani. Ɗan da yake amfani shine ɗan da aka sa wa ido, shi yake amfani. Ka duba duniya, duk ɗan da kaga yana da amfani to an sa masa ido. Eh, amma wanda aka zuba wa ido to wannan bai amfani. Na dai san ba a jin daɗi. Ai muna tambaya daga ina bandit ta fito? Ya? Fitinar da muke ciki daga ina? Allah ya ce fa bima kasabat aydikum, hannayenku suka janyo, wa yafu an kathir. Da da muke zaune lafiya mun gode wa Allah. Wa ista'azana rabbukum la in shakartum, Ubangiji ku ce idan kuka gode la azidannakum, zan me? Zan kara muku. Wala in kafartum, nan ne karatun tukun. Wala in kafartum, idan kuka butulce, inna azabi la shadid, azaba ta da za ta biyo baya tana da tsanani. Jama'a ana ciki ko ba a ciki? Wani mawaki yana cewa idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Idan kana cikin yalwa da walwala, ka yi maintaining abun, ka bi a hankali. Wani ya ce wasna kamashin fawqa ardi shauki ya hazaru ma yara. Ka yi taka tsantsan, fa innal ma'asi, yawan sabo, tuzilu ni'am, yana gusar da ni'ima. Yawan sabo na gusar da me? Ni'ima. Da muna da ni'imar zaman lafiya, yanzu ta gushe ko bata gushe ba? Ta gushe. Yanzu akwai garuruwan da idan ba tikitin jirgi ka bani ban zuwa. Duk wa'azin da zaka mun na tauhidi, kun lura?
Ka ce wai in je in bi hanyar Funtuwa in tinkari Zamfara, ina ji baka fahimce ni ba. A ni matsoraci ne. Duk wa'azin da zaka min na tauhidi, in ya ce ka gama, ce ka gama, eh to Allah ya saka da alkhairi. Amma kuma ni ma ina da wata ayat tauhidi, wala tulqu bi aidikum. A ni ba aya bace? Ni ma ina da hujja a irin na gefe, irin ni ma nan na tsaya, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, na tsaya nan. Yanzu akwai yankunan da ba za ni ba. An kira ni muhadara wani wuri, wani gari wanda sai ka tsallake tarkon mutuwa iri-iri. Sai na tura musu kawai na ce ticket. Ko ba ka ba? Can saman ma akwai mutuwa, amma wannan ta ƙasan tafi kusa. Ana ganewa? Idan ga tikitin jirgi zan zo ni, idan ba tikitin jirgi ku nemi wani ustazu kusa da ku. Ko ba haka ba? Ya isa. Da muna zaune lafiya, zaman lafiya ya mai ya gushe. Ƙiri-ƙiri akwai inda ba za ka ba. A wannan jihar ta Katsina akwai inda zuwan shi sai wani da wani. Haka ne? A jihar Zamfara, a jihar Sokoto, wani wurin kana gani alzahibu fiha mafqudun warraji'u minha mauludun. Idan mutum ya tafi to fa ana ganin an sallame shi, in an ga ya dawo kamar an sake haihuwar shi ne, domin an san ya tafi mai, ya tafi inda ya tafi. Duk ƙasar da aka ce maka 'yan bandit sun tara hanya awa 8 ba jami'an tsaro sai na tsoro, ƙasa ta me ta lalace. Kwanan nan mun je Ghana, jihohi kusan 9, rijin 5. Abinda zai baka sha'awa, kamar yanzu ba mu fara tafiya ba, za mu jiha tafiya awa 6 awa 7 a mota, amma ƙarfe 9 ba tashi ba, hankali kwance. Haka za mu yi ta keta daji cikin sunkuru, amma ko kukan wani tsuntsu da wuya kaci suna can shiru, hankali kwance. Kai malam, aminci yayi. Allah ka dawo mana da aminci, Allah ka sa mu gyara halinmu. Eh to kaji, a to Allah bai ce mu yi gaskiya ba. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To Allah ya ce ku kasance tare da masu mai. Wallahi idan muna ƙarya a aure, idan muna ƙarya a zamantakewa, idan muna ƙarya a kasuwa, idan muna ƙarya, duk inda muka ɗauko ƙarya sana'a ko, wallahi sai Allah ya tozarta mutum ba je ko ina ba. Kuma muna fuskantar me? Tozarcin. Me zai hana mu yi gaskiya? Ɗan kasuwa ya yi gaskiya. A yanzu fa abin mamaki ne a samu fulamba mai gaskiya, abin mamaki ne a samu tela mai gaskiya, abin mamaki ne a samu fenta mai gaskiya, abin mamaki ne a samu taila mai gaskiya, bare kuma dillali mai gaskiya. Kun lura? Eh? Yawwa. Idan ka ce wane e nawa ne tayil ɗin ɗakin nan zai ci? Kwali 20 ne zai ci, a siyo kwali 40, sannan kuma ya caje ka kuɗi. Kuma da wannan ake zama teburin mai shayi ana zagin Tinubu, alhali ya fi Tinubu bala'i. Kuna ganewa? Wato ina so ne mu gane gefen mu mu gyara. Shi wancan Allah zai santa inda zai tuntsura mana da shi, amma mu din mu yi mai. Na san ba haka kuke so a faɗa ba, to amma dai ku ji a haka. Eh to kaji Abdullahi dan Mas'ud ya ce da musuluntanmu da lokacin da Allah ya fara ƙwanƙwasan mu, ya ce ba a wuce shekara 4 ba. Ba mu wuce shekara 4 da musulunta ba, har Allah ta'ala ya fara tambayan mu, alam ya'ani lillazina amanu, ashe lokaci bai yi ba ga waɗannan masu imanin an taksha qulubuhum li dhikrillah, zukatan su yi laushi da ambaton Allah, wa ma nazala min alhaq. Lokaci bai yi ba da za a gyara hali. Ai lokaci yayi ko? Daga cikin mutane akwai wanda yake aikata sabo, yau yayi gobe ya ƙara, jibi ya ƙara. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce kullun nasi mu'afan, duk mutane Allah zai yafe musu duk zunubin da kake yi, Allah zai iya yafe maka, illal mujahirina, sai wanda suke bayyana sabo. Masu me?
Bayyana sabo, masu bayyana me? Sabo. Na taɓa ba da wannan misalin, muna yara da kalangu ake yi idan an yi aure ko? Duk ba a samu wannan kiɗe-kiɗen zamanin ba, kalangu ake kira mai kalangu ko? Akwai wasu masu kalangu da suke tashi a wurinmu, da zaran an haihu a kira mai kalangu, da zaran an yi aure a kira mai kalangu. Mazaje sun koma ba su ba ne masu gida, gida ya koma hannun mata. Allah ka raba mu da wannan kaskanci, a ce kana da tijo gidan kai koma hannun mace, wannan wulakanci ne da kaskanci. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya wulaƙanta shi baka samu wanda zai daraja shi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, shi yasa Allah bai ce az-zukuru ba, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Haka ya kamata. Wannan kaɗe-kaɗen da ake na kalangu lokacin nan, Sheikh Sanusi Khalil ɗaya daga cikin malamai ne a nan jihar Kaduna masu wa'azi. An yi lokacin da ya tashan wa'azinsa da samartaka, ko ina yana yawo yana wa'azi kalangu ba kyau. Sai wannan ta ce nawa ake baka mai kalangu? Sai ce naira kaza. Sai ta ce na ninka ma, buga min kiɗan Sanusi Khalil sarkin wa'azi. Sai a fara Sanusi Khalil sarkin wa'azi, ba da yawa wa'azi yake ba, ce buga min kiɗin shi. Shi yasa annabi ya ce dukkanin mutane Allah zai yafe musu, amma banda masu bayyana sabo. Wayanda za a saba wa Allah a fili, a yi ɗaurin aure, maimakon a faɗi gaban Allah a roƙi Allah kurakuran da muka yi a ciki Allah ka yafe, inda muka yi daidai Allah ka karɓa. A'a, sai a yi ittifaƙi a ce a zo a yi wulakanci, sai a ce an tafi dina, sai ka ga dattijo shekara 60, 65, jama'a yanzu za mu kira baban amarya ya nuna mana farin cikinsa. Dattijo ga shekaru amma na banza, sai i fito gaban yaransa wayanda ya haifa da jikokinsa, yana rawa gaban sirikinsa da ya aure shi, kuma yana zaton nan gaba ya mutunci. Ya yi rawa, ya yi rawa, a ce muna godiya, ku tafa wa baban amarya. Kuma a sa amfani. Ta ce to yanzu za mu kira baban ango, sai mu gwada mu ga waye kware, waye fi iyawa, bi ma'ana waye fi lalacewa. Shi ma ya zo ya rawa gaban matar ɗansa wanda da sirika ba ta iya haɗa ido da sirikinta. Haka ne ko? Da wuya matsala ta gagare shi bare har ta tsallaka gidansu, shi zai warware ta, saboda akwai kunya. Kafin a samu sirikai masu rawa gaban sirikinsu, da haka ake. Baban ango ya fito ya yi rawa, sai ku tafa masa. To za mu kira uwa amarya, ita ma ta zo ta watsi. Za mu kira uwa ango. To yanzu za a kira baban amarya da maman amarya. Baban an sai ko huɗu yanzu filin naku ne. Dattawa, ku shiga ɗaki ku yi rawa ku saba wa Allah ya fi sauƙi akan ku fito fili kuna yi. Annabi ya ce illal mujahirina, sai waɗanda ke izgili suna bayyana sabo ba su kunya kowa. Wani yana shan taba da ya hango liman sai ya sa ta a hannu tana ƙona shi yana kashewa. Wannan mai imani ne, wata rana bari zai. Amma wani fa ya ci gaba da busawa, in aka yi rashin sa'a ya busawa liman hayaki. Ba haka muke ba? Kuma muna tambaya daga ina fitina ta zo mana? Fa bima kasabat aydikum. Kullun nasi mu'afan illa al-mujahirina. Yana daga cikin mujahara mutum yayi sabonsa, yayi wulakancin da ya ga dama, gobe ya fito yana ba da labari, kai jiya mun je wata dina, malam an taɓa 'yan mata, an yi runguma, an yi kaza, an yi kaza, kai wane na so a ce kana wurin nan da kai za a yi, kai Allah ya taimake ka da baka nan. Ba haka abin ke tafiya ba? Wai wannan abin da nake faɗa ba mu ke yi ba, arna suke yi? A'a, mu muke yi. Jiya ina ganin wani bidiyo kamar ma da kamar na yi saving ɗinsa, ana liƙin kuɗi 'Yan 200, 'yan 1000 ɗaya, hada dala ana liƙawa. Allah ya rufa maka asiri ya raba ka da talauci, ya rufa maka asiri ya aurar da 'yarka ko ya aurar da ɗanka. Allah ya rufa maka asiri ya maka abubuwa. Ka ga bayan da za ka yi wa Allah sakayya sai ka saba masa. Malam, jikinka zai gaya maka in Allah ya juyo gare ka, jikinka zai gaya maka. Kun ji dalilin da muke shan wahala, wanda wannan wahalar da muke sha bidayatuha, farkonta 2023, wani hayatuha 2031, in dai ba mu tuba ba. Wallahi ba za mu daina faɗa ba in dai ba mu tuba ba. In ko mun tuba mun koma ga Allah, dattawa sun haɗa kansu, matasa sun haɗa kansu, malamai sun cire kwaɗayi. A to ba su kwaɗayin ne? In faɗa ka ce wani wai ana zagin malamai, zagin sa ake ko faɗa gaskiya? A'a, ba a kwaɗayin ne? Eh? To tunda ana kwaɗayi, ku da Allah ya damƙa amana al'umma a hannunku aka kira magadan. Magadan wa? To wani annabin ne ya karɓi kuɗi ya kare ƙarya? Kaga kai kila arnan baya kake gado. An lura? Babu annabin da ya karɓi kuɗi ya kare ƙarya. Wannan abin da kuke gani, ba wanda na fi shakka irin malaman addini. Har yanzu akwai wanda fa halin da ake ciki da yake shi bai cikin yunwa yana cewa daidai ake yi. A bisa mimbari na addini ce al'amura suna tafiya daidai. Allah sarki, malam ya bar cikin jama'a ya koma GRA, bai san me ake ciki ba. Malamin GRA ba irin malamin da ke cikin unguwa ba ne ya san halin da ake ciki. Shi malamin GRA ne. Amma malam duk wanda ya kalli rayuwar da ake ciki a yau, to wani bala'in da za a shiga wanda ya fi wannan fa, to ba mu san inda ma zai kai mu ba. Yau matar aure tana zuwa ta aikata zina don ta ci abinci. Halin da muke ciki, matan aure suna zina don su ci abinci. ‘Yan mata, yarinya budurwa ƙosassa ta kai budurwa ta ce maka don Allah ka taimake ta da na me? Na abinci. In ba tsoron Allah sai ina aka yi? Zawarawa ko ba magana ake ba. Wannan fitina ce da da ba ta a cikin society mu. Ba ta. Dole ne malaman addini su yi nazari, iyayenmu malamai ku yi nazari, duk abin da za a ba ku ba inda zai kai ku. Kai, bari in samu matsaya, don na san yanzu nan malam zai fara hararata. Wal i'radu an dinillah, kau da kai daga addinin Allah fa jama'a yana daga cikin dalilan da ke kawo bawa ya taɓi, ya samu kuncin rayuwa. Wa a'azamu asbabi fuqdanil amni,